A batun bokal ne na wato Bibi Ladidin Baba ta tona asiri, inda a yanzu za mu kawo muku yadda take kasancewa tsakanin rigimar Ladidin Baba da Bube, wanda tun jiya ake ta fama da ita, amma bari ku ji yadda ta kasance.
Da Allah ku tura min bidiyon nan zuwa da karuwar Cote d'Ivoire, wato Ladidi kenan. Ladidi, abin da ke so in ga miki, Bube da kike gani kya gan shi nan ga yafi ƙarfin ki, yafi ƙarfin ubanki. Dan in ga miki, Bube inda zai shiga, uwarki da ubanki da suka haiki in sun isa su shiga wannan wurin, Allah ya ƙona ni. Dan kutumar ubanki, wai kina cewa kina da vocal ɗin mahaifiyar Bube. To dan mai halba mu uwarki, ki saki vocal ɗin in kya isa. Ke in kya kai diya, in ji har uwarki ta haife ki da jini, ki saki wannan vocal ɗin. Ni dai na san duk mahaifiyar kirki ba da za a ta vocal na cin mutunci ko na tozarci ga ɗanta. In kya isa, ke uwarki ta haife ki da jini, ba zina aka yi aka haife ki ba, ki hiddo vocal ɗin nan ki saki. Dan mai halba mu uwarki bura. Ai dan ubanki, duk uban da ya ce zai kawo mana cikas game da wannan tafiyar tamu, sai mun ci gutsun uwar shi ko dan uban wani. Yau dan ubanki kice kina da vocal ɗin, ke in da biki saki wannan vocal ɗin ba, da tsaye uwarki ta ci aka ci ta ta haife ki. Yanzu na kawai. Ai son muke ki saki vocal ɗin da kike cewa kina da vocal ɗin mahaifiyar Bubi. In kya isa, dan mai halba ma uwarki, ki saki wannan vocal ɗin. In dai biki sake shi ba, to da tsaye aka ci uwarki, da tsaye kuma uwarki ta haife ki. Aka yi zina da ita ta haife ki, ƴar kutumar uba tsinanna. Ke dan ubanki, a matsayin ki na tsinanna fasika, ke dan ubanki kina da abin da kike cewa ki saki na mutum dan ya ji kumiya. Me yake gare ki dan mai halba mu uwarki guda? Ke biki ci kumiya ba, wani har ya ji kumiya a wannan duniya.
Ani ban ga amfanin mutum dan zai kare nasa ko zai yi wani abu ya zo ya dinga ɗure-ɗuren ashar. Ɗure-ɗuren ashar ba shi ne ba. Malam, ka fito da hujja shi ne, amma ka tsaya kana ta ɗure-ɗure, iyayenka kake zagi. Duk irin waɗannan abubuwan mu muna zuwa ne muna wayarwa da kan jama'a irin abubuwan da ya kamata a yi. Malam, hujja da ita ake amfani, ba wai ka fito kana yin waye waye ba. Ka duba 'yan gwagwarmaya irin su ɗan ƙasa, irin su Abdallah, ga su nan su Jakwat, duk 'yan gwagwarmaya ne, amma ba wanda za ka ji ya fito yana irin waɗannan zage-zagen. So ya kamata da Allah a rage, a dinga fito da hujjoji. Duk da social media ake yi, ana yi ne da hikima ake yi, yawwa, ba wai kawai ka fito kana yin zage-zage ba saboda ka ga kana da kwanti kawai ka fito kana yin zage-zage. To mu koma dai labarin. To har yanzu dai labarin yana ɗaukar ɗumi akan wato Bube da shi da 'yar gidansa, wato Ladidin Baba, inda yanzu muka jiyo su a rana akan Mera Jibrin. Duk dai Mera Jibrin ce ita ce ta jawo wannan rigimar, inda Ladidin Baba ta fito ta yi wani bidiyo ta ce na ƙarshe ne na wasu audience sirri da take ɓoye da su, amma in lokaci ya yi za ta fito da su. Su ma za mu ci gaba, in lokaci ya yi za mu fito da wa'annan audience.